Tattaunawa a wannan fage, akwai damuwoyi musamman game da abin da ya shafi matsalolin tsaro da yadda ake mai da hankali wajen biyar da su ko kuma warware matsalolinsu. Mun sani dakaru suna can ba dare babu rana filin daga, ba Asabar ba Ladi, ba hutun sallah ba na Kirsimeti.
a filin daga, Kwarai da gaske.
Ana aiki na kare ƙasa. To amma wani abu da yake ciwa mutane tuwo a ƙwarya, kuma la'alla su ma dakarun da su suka fi shan wahala, su suke ganin wahala, suke ganin mutuwa muraran yayin da suke fuskantar abokanan gaba, la'alla wannan su ya fi damun su. Batun yin afuwa ga 'yan ta'adda idan an kama su ko kuma waɗanda suka miƙa wuya a raɗin kansu, batu ne wanda yake ci gaba da jan hankali kuma ake muhawara a kansa. Nan arewa maso yamma, batu ake yi na cewar a sulhu, a yi sulhu da 'yan ta'adda, wanda wasu suka ce a sulhunta da su daga shugabannai da al'ummomi, wasu kuma suka ce babu dalilin da zai sa ka yi zaman inuwa guda tare da abokin gabanka. To an fafata jiya a majalisa inda Sanata Adams Oshiomhole yake magana cewar batu da aka ɗauka a ƙasar nan na cewar a yi aikin gyaran hali da yafewa 'yan ta'adda, wannan magana ya kamata a dakatar da ita.
Shi baya goyon baya.
Shi baya goyon baya. Kuma wannan ya jawo heated argument, wato muhawara mai zafi har ta kai jallin da zama ma ya gagar wasu daga cikin 'yan majalisun. A tsaitsaye haka aka yi su kamar sun haɗi basilla. To sanatoci musamman na nan arewa, na ga Sanata Abdulaziz Yar'Adua, Sanata Abba Moro, da shi mataimakin shugaban majalisar dattijai wanda shi ya jagoranci zaman da aka yi a jiya din, sun tada kuduri na cewar a sake duban wannan batun fa. To amma me ya kawo tun farko ake ganin cewar su waɗannan tubabbin 'yan ta'adda ko waɗanda suka miƙa wuya ko kuma a'a su 'yan fashin daji a cewa a yi zama tare da su shine mafita?
Gaskiyar magana Jiji, ni
Wace irin dabara ce ana?
Ni a gurina ina tare da batu ko ra'ayi irin na Adamu Oshiomhole. Ni ba na cikin waɗanda suke goyon bayan ai sulhu ko kuma ai afuwa, saboda wannan wani abu ne mai ban mamaki kuma zai mai da yaƙin mu baya. In har aka yadda a zo a zauna da su ai musu afuwa wai da sunan tubabbu, ai ruwa ya ci Najeriya. Kuma babu wani mahaluki ma'abucin hankali da za a fito a gaya masa a ce ya yi nasara a cikin wannan tafiya. Ba don kuma ba, ashe shi ɗan ta'addan ya samu leverage kenan, ya samu dama, zai koma daji, wataƙila ma irin yan wato zan iya cewa baranda ne na waɗancan king things ɗin waɗanda suke gabatar da wannan abun, su ce je kuma tura ku gaba, ku je ku ce kun yadda ai sulhu. In kun je kun yadda ai sulhun, kaman kun yadda an yi muku afuwa din, sai a dawo ring, a dawo ruwa, sai a dawo filin daga a ci gaba da abin. Wai ba wani abu ne ba. Daga lokacin da aka ce an yi irin wannan abun, baka da tabbas, saboda tuba kala biyu ne. Akwai tuban muzuru wanda in kai yau, gobe ka koma, jibi ka rantsi ka ce ka daina, gata ka dawo, sai a kasa gane kanka, saboda tuba irin wannan yana da asalin gaske dici.
To ta za a yi a gano cewar shi wanda ya ikirarin cewar ya tuba daga ta'addanci taubatan nasuhan yayi, ba tuban muzuru ba? Misali, abin yana sa rikici na tunani. Yaya wanda ya hana gwamnati sakat ya hana talakawa sakat,
sakat da al'umma, ba laifin sai babu nasu,
ya zamto cewar ya tozarce su a muhallinsu, a cikin inda suke samun sakina a gidaddajinsu, dukiyoyinsu Ya zamto cewar an karɓe, ana neman a karɓi ran mutum wanda ya aikata wannan ta'annacin, kuma sannan a ce an zo an zauna da shi, gwamnati tana lallashinsa, tana ci da shi tuwon safe, rana da na dare, da sunan ya tuba. To sauran su al'ummar da suka samu kansu a cikin mawuyacin hali, da aka kashe musu 'yan uwa, aka kashe musu iyalai, aka raba su da mahallansu, su me ake musu dan a lallashe su, a tabbatar musu da cewar wannan wanda ikirarin ya tuban tubatan su hanye?
Gaskiyar magana, ni ba ni da yakinin cewa waɗanda suka ce sun tuba tubabbu ne akan gwadabe na tubatin nasuha. Yana da wahalar gaske, saboda idan muka koma history a wannan yaƙin da ake magana, tunda muna batu musamman akan arewa maso yamma a wannan geopolitical zone da muke cikin na Northwest, na tuna a Katsina Masari yana gwamna, duk irin waɗannan zaman an yi su, a zauna da su 'yan ta'adda.
Su Dogo Gide.
Su waye da sauransu.
Ga sunan dai.
Ido na ganin ido, abin da ake kira eyeball to eyeball. Za ki ga an zo an zauna, su yi wa gwamnati alkawari, mu inda mu ne da ake Ga su ga hukuma, wanda kace kana Kamar kun je gida, a to su a gurin su gidan biki ne, saboda in an zo an yi shewa, an yi sowa, Za a sha ya wuce.
Ga su ga hukuma. Kamar kun je gidan biki fa. Za a raba ɗan lemon roba. Da ruwan roba haka.
Ai da kwalwar kajin nan ma da kike tunani, irin kajin.
Kuma suna riƙe da alburusan suna ta
Kuma suna a gaban tuni ban ma taɓa ganin inda aka ce tuni tun daga wannan lokacin na losing confidence entirely, wato na rasa yaƙini a tunanin hukuma.
Ihdina To da a cikin irin zama-zaman nan da aka yi, bari in ta yara.
Eh, ina jin ki.
A cikin zama-zaman da aka yi, akwai wani wanda ya haifar da ɗa mai ido, ya ɗore?
Eh, ina ya ɗore? Ai ina tahowa ne, sai na ga lokacin da aka yi wannan zama akwai da yawa waɗanda a gaban hukumomi a jihar Katsina suka ɗaga arms ɗinsu, makamansu, a gaban gwamnan suka ce in dai wannan makaman ne da muka addaba al'umma, daga yau mun yi alkawari mun daina, ba za a sake ji ba.
Sai kuma aka yi.
Ai babu daɗewa sai abubuwa suka dinga faruwa, sai wannan abubuwan na garkuwa da aka yi da yaran nan 300 da wani abu a garin Kankara. Sai biyo bayan wannan irin zaman da aka yi da su, bincike ya nuna ta kafofin yaɗa labarai waɗanda suka yi abin da ake kira investigative journalism, wannan labarin na ganin kwaf, sai aka fahimci cewa waɗanda aka yi zaman da su da sunan tubabbu, a irinsu ne aka je wannan makarantar yaran aka yi garkuwa da su.
To wannan bai zama abin kunya ba ga su masu riƙe da madafin iko da ke ikirarin cewar wannan hanyar ita ce mafita? Ita ce maslaha? Su ba sa jin kunya?
A to inda suna jin kunya, irin waɗannan abubuwan ma kai ka su ka gaya duniya ta ji. Saboda wannan abubuwan bai kamata a yi ba, saboda duk duniya, duk irin wannan zaman na sulhu da ake da 'yan ta'adda a kowa manyan ƙasashe na duniya, ba taɓa samun ire-iren irin wannan abin ya cimma buri ba, saboda ko an yin ba gaske ba ne. Lokacin ai duk duniya wannan abin idan aka tsaya aka kalle shi a doro irin na dubi a tarihi, babu inda bai taɓa faruwa ba. Na gani a America lokacin da Al Capone da wasu daga cikin yaransa suke gudanar da ayyukan ta'addanci na kashe mutane babu gaira babu safa. Na ga irin rawar da 'yan Gambinos family a New York suka yi wajen yadda suke aikata ta'asa na irin wannan ta'addancin a cikin gida. Har ma wasu daga cikin 'ya'yan Gambinos ɗin suka fito suka gaya duniya cewa in dai ɗan da aka haifa ne a tsatsan Gambinos, aka kuma ɗauko ya kasance cewa bai aikata laifi ba a cikin rayuwarsa, bai sha jinin ɗan adam ba, to ko DNA test aka yi masa za a gane, gwajin ƙwayoyin halitta, za a gane ba ɗan Gambinos ɗin ba ne da gaskiya, in dai ba a aikata crime. Al Capone da commitment ɗin da suka yi a gwamnatoci da yawa na Amurka, a daga prison ɗin Alcatraz ma aka ɗauko Al Capone ɗin, ya ce ya tuba, ya ce shi kanshi ya yi nadama saboda bai san iya mutanen da a dalilinsa ba su ji ba, ba su gani ba, aka ɗauki rayukansu ba tare da kwakwaran hujja ba. Ya ce na yi nadama, na daina, na dawo zan gyara a cikin tsawon al'umma. Aka ce to a ba shi lokaci, aka karɓi uzurinsa. Bayan Al Capone ya murmure, sai gashi kuma aka sake sabo da sabon wave na crime, na aikata laifi wanda ya fi na daɗin, wanda shine kawai Al Capone ɗin ya aikata, shine aka sake jefa cikin prisoner Alcatraz. To in kika duba za ki ga sai shikenan masana wanda suka karanta criminology, criminologist daga manya-manyan jami'o'in Amurka da cibiyoyin bincike, sai suka ce to lalle kada duniya ta yarda da ɗan ta'adda abokin amana ne ko ina yake a duniya.
Suka ce zuciya in ta ƙeƙashe ba ta dawowa doron nadama, ta kalli baya ta ga abin da ta yi ba daidai ba ne, ta zama mai da'a, mai kirki, mai tausayi, mai compassion a rayuwar gaba. To ni idan ina jin irin waɗannan abubuwan, in na kalli abubuwan da suke faruwa a yanzu a Najeriya, idan muka dogara da cewa zaman sulhu da za a yi da 'yan ta'adda, to wani abu ne wanda zai ba 'yan ta'adda wani boost, wani ƙarin ƙarfi, wani ƙarin ƙaimi, ya kuma eroding ɗin confidence ɗin al'umma, ya zai tunanin al'umma cewa to wanda ya kamata su kare al'umma sun kai gwadaban sai an jawo waɗannan 'yan ta'addan an zauna da su. Ashe kenan kowa zai gamsu cewa tafiyar ba wanda za ta ɗore ba ce.
Ni nakan ce mancewa ake yi da irin girman ta'annadin da su ta'annatin da su 'yan waɗannan masu ta'addanci suka aikata ne.
Da kuma yanzu a dawo a ce wai
kuma a ce an dawo, amma ko akwai wata hikima ne a ciki da mu ba mu sani ba, tunda harkar ta'addancin nan an ce fuskoki gare ta. Misali, akwai waɗanda tilasta musu aka yi su shiga cikin ita wannan harka.
Wa tilasta musu?
Ito.
Abincin bai kenan. Babu wanda zai, ai duk mutumin da kika ga ya shiga harkar shan jini da aikata laifi dan ya ji daɗin rayuwarsa, ni ya zo ya ce mun wani ne ya ce je ka kai, ba zan amince ba. Saboda ai zuciya ta mai ita ce, ƙeƙashewar tunani ta mai tunani ne, ɗaukar gabarin yin abin da zuciya take so na mai zuciya ne. Ka zo ka ce kawai mutum ya gaya maka wai ai shi tirsasa shi aka yi zama ɗan ta'adda. Yanzu duba aikin da informants ɗin nan suke a jihohin Katsina da Sokoto da Zamfara da Kebbi da sauran inda ake aikata irin wannan laifuka. Su suke yin, sun ɗauki abin sana'a. Bayan da za a ka ɗauki abu ya zama sana'arka, ka ce kuma a doron tilas aka saka kai wannan sana'a. Ni dai kawai abin da nake kallo, idan muna so mu sami yaƙini a tunanin mahukunta, hanyoyi da yawa da muke ta ba da shawara, saboda aikin ta'addancin nan idan aka duba yana da nau'i da yawa. Akwai lokutan da zaki ji an samu waɗansu daga cikin shugabanni ma na al'umma sun haɗa baki da 'yan ta'addan kuma sun committing atrocities na aikata ta'asa domin samun biyan buƙata. In kowa kuɗi yake so sai ya zama ɗan ta'adda. Ai baka da justification dan kana son duniya ka yi ta'addanci. Hanyoyin da ake bi a rayu ai suna nan a fayyace, hanyoyi ne waɗanda Kwarai da gaske ta fita caliyawa, duk da dai Bafulatani ya ce kai a kalli ta shalam, to amma ni na kalli ta Allah.
Taskar Allah mai yawa.
Saboda haka in aka tsaya aka duba za a ga cewa duk wannan abubuwan da kika sani waɗanda zamani da kwalamar ƙaunar duniya da kwalamar sai na yi arzikin dare ɗaya, na yi gudun wuce sa'a, na yi ɗagen da tsayi na bai kai ba, na ɗaya daga cikin abin da yake jefa mutum cikin irin wannan yanayi. Ai blood money, ai kuɗaɗe da irin wannan abubuwan da ƙaunar duniya, kowa so yake kuɗi a dare ɗaya, abin zai baki mamaki. Saboda haka ni abin da nake gani, duk wani abu da za a yi, ni ina goyon bayan stance ɗin Comrade Adams Oshiomhole na cewa ni ban goyi bayan a zauna sulhu da 'yan ta'adda ba, mutanen da aka ce farautar su ake. Yanzu kina ganin wasu daga cikin kingpins ɗin wannan manyan 'yan ta'adda, in gwamnati ta fito bo aka zo aka yi bayanin cewa da yawa an kashe su a zawiya kaza, a yanki kaza, a daji kaza, bayan 'yan kwanaki sai shugabannin su ɗauki hoton video clips suna nuna a duniya cewa waye ya ce an gama da mu, to ga mu ba sako ba, su daga bindigoginsu na yaƙi da fama a daji su ce yanzu suka fara. To ni wannan abu duk lokacin da na gan shi, shi yasa nake cewa publicity stunt ɗin da ake ba su, a riƙa yada abubuwan da suke nuna cewa sun zama masu nasara, wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da
Da ke ƙara musu karsashi.
Musamman ta social media. Ina adawa da yadda ake ba su wannan stunt ɗin. Za ki duba ki ga ko ina mutum ya zauna a majalisar mai shayi, mutum ya zauna a ƙofar kantinsa, mutum ya zauna a bakin unguwa, da ya ɗauko Android ɗinsa ya fara cewa na zo ka gani, hoton wane ne, hoton yan ta'addawa ne, ga sa a daji. Wani lokaci ma sun yi garkuwa da mutane, wasu tsofaffi ne, wasu mata ne, wasu ƙananan yara ne, wata mace da mijinta, abin tausayi. Wai wannan ta'asar da azabar da ake gana musu a dajin Allah, Shi wani yake ƙoƙari shi ma sai cewa na ma turo.
To ai kaga misali, yanzu idan so ake yi a yi gyara, ya kamata ya zamto cewar an ga tartibiyar hanya da aka kama wadda za a ce eh, wannan an gwada ta, ta samar da mafita, bari mu zo mu sake dabara, tunda su ma waɗannan 'yan ta'adda kullum a cikin sabunta dabara suke yi. Tun daga shekarar 2009 da aka fara labarin kafuwa da kuma aikace-aikacen ƙungiyoyin ta'adda na da Boko Haram da sauransu har zuwa yanzu, matsalolin nan kullum daɗa girmama suke yi, suna da ɗayan faɗi. To amma ita gwamnati ba ta ganin cewar nauyin yana ƙara mata yawa yayin da bata samu ta magance matsalar farko ba? Gashi nan matsalar ta zo ta yi girman itaciyar da ta yi jijiyoyi a ƙasa, ta zo ta yi rassa a sama.
Tana nema ta zama wuta daga kogi.
Ita gwamnati bata kalli cewar wannan abin zai yi mata nauyi ba, ta ji da matsala ta ilimi, ta ji da matsala ta lafiya, ta ji da matsala ta ƙoƙarin gina al'umma, ga wannan lukutar matsala ta tsaro ta zo ta kusan ta zo ta shanye komai. Ba a maganar kasuwanci in babu tsaro, ba a maganar ilimi in babu tsaro, ba a maganar lafiya in babu tabbataccen tsaro. Abinci yanzu gashi nan nomansa gagara yake yi saboda matsalar tsaro bai inganta ba.
Ta yi nima abin da yake bani mamaki kullum, abin da nake tambaya kaina na ce wai shin a matsayin ƙasar nan, a matsayin federaliya, a matsayin ƙasa da take da tsari irin na demokradiyya, nake cewa to wai batun duba abubuwan da suka shafi buƙatar ƙasa, wai wasu daga cikin shugabannin al'umma waɗanda suke da wakilcin al'umma ba su san ma menene abin da ake kira national interest ba, buƙatar ƙasa. By definition, idan ma baka yanzu da yawa akwai wanda ni na san idan da za a tashe su a zauren majalisa a ce kai defining din what is national interest in a democracy, na yi imanin in sai ka ba da amsa za a riƙa turo ma da kwabban nan da kake gani a account ɗinka. Wani daga ranar sai dai a daina ba shi, bai ma san national interest ɗin ba.
Kan jaki zai samu.
Sai ƙwarai, kan jaki zai samu, exactly. Saboda ai ita buƙatar ƙasa ai ita ce buƙatar da ta shallake buƙatar kowa. Kuma duk wanda aka zaɓe shi a position of authority, a matsayin na iko, a matsayinsa na mai yin doka a majalisun dokoki na ƙasa, to dole ya zama fully guided by concept national interest. Abin da ake nufi, dole ya kasance cewa yana da cikakkiyar masaniya menene buƙatar ƙasa, buƙatar al'umma ce.
To tunda buƙatar kasa buƙatar al'umma ce, yanzu misali da aka ɗauko wannan ƙudurin, an ɗauko shi akan gaba ne wadda za ta tabbatar da buƙatar ƙasa, ko kuma an ɗauko shi akan gaba ne wacce za ta tabbatar da buƙatar wasu 'yan tsiraru? Waɗannan wakilai suna da shekara 4 su aiwatar da dokoki wanda za su kawo tabbatuwar sauyi akan waɗannan tunjin matsalar da ake fuskanta. To amma yanzu ba a makara ba? Isn't it too late?
Wato a'a, ba magana.
Yanzu za su dawo dole, a dole dole yanzu za su komo gida. Dole kuwa ya zamto cewar ciki ya ɗori ruwa.
Ai
Matsalar da ka guda zaka dakatar da ita a
Kwarai da gaske. Kuma babban abin da ya kamata su yanzu, misali, duk shekarun nan 4 da ake a zaman majalisa, a ɗauko sikelin awo a auna da buƙatun su wakilan al'umma da fafutukar kare buƙatar ƙasa, wacce za ta rinjaye juna, za ta rinjaye ɗaya a sikelin hisabi? Bukatun kansu sai sun fi nauyi su rinjaye bukatun ƙasa. Saboda duk lokacin da kika je ana gwama numfashi, za ki ji abu ne da ya shafi interest ɗinsu. Ana maganar, ana turanci, ana yes tana cin karo da no, no tana cin karo da yes. Kuma za ki ga cewa batun national interest nan da ake magana batu ne wanda ya kamata shi ne ya kasance dominant issue, al'amarin da shi ne ya karaɗe dukkan wani tunani da ƙwaƙwalwa duk wanda ya tafi majalisa da sunan ya kare al'ummarsa. Akwai wanda tun da aka zaɓe su yau shekara 4, in ma sababbin yanka da ne ba, waɗanda suka sha zuwa suka sake komawa, suka sake komawa, a suke ganin ya kamata su ƙirƙiri dynasty, wato daula a cikin majalisar, cewa su sun zo su kenan. To da za su kalla haka ɗin nan, sai ka ga abubuwan da ya kamata ku yi ba abin da ya kamata a yi ɗin nan ba ne ba. Wani in kin tambaye shi a zuwan ka majalisa.
Menene gudunmawar da ka gabatar, da irin kudirin da ka gabatar, da contribution da gudunmawar da ka gabatar ga wannan tsarin tafiya tabbatar da buƙatar ƙasar, national interest? To tunda ma wani baya da masana menene national interest, to ta ina zai sami damar yin tilawa akan irin waɗannan batutuwan da aka tambaye shi? Kuma babban abin da yake kashe mun gwiwa kullum da demokradiyya da irin yadda muke kallon yadda ake, da yawa daga cikin waɗanda suke actors ɗin ne su ikirari suke wai demokradiyya suke, irin demokradiyya da manyan ƙasashe irin su America suka kai ga gaci. Na ce ba irin ta kuke ba. Mu dai muna demokradiyya da take amsa suna da ya kama da tsari na shugaba mai cikakken iko irin wanda suke. To amma idan muka ɗauko tarihi, za mu ga shugabanninsu da yawa, ba za ka samu shugabanni yau waɗanda aka sa igiya ta sasari aka zarge shi akan charges na corruption na kuɗi. Sai dai political corruption. Akwai corruption tabbas yana faruwa ko ga su can, amma na aikata abin kunyar siyasa ne. Amma ba magana a ce yau mutum ya yi sama da faɗi da naira tiriliyan 6 a ce ana tuhumarsa, ko a ce tsakanin mutum uku a ƙasa an kasa yi accounting ɗin yadda kuɗi a bita ko tilawar yadda kuɗin da suka kai tiriliyan 210 ko da 20 suka yi ɓatan dabo. Ukun da ake ce su zo su bayyana a gaban majalisa su yi tilawar yadda kuɗin suka ɓace, ya ake da kuɗin. Har yanzu ɗan ƙasa ba su ci abin da ya biyo baya ba, sai dai shiru kawai kake ci. To amma su idan kika duba a can ƙasashen da ake magana, in dai kai babban abin da yake zuciyarka shine ya za ka kai kuɗi da kuɗin ƙasa, to ai ba ka kwaikwayon irin wancan tsarin. Mu yanzu irin wannan political scandal ɗin na yin abin kunya a siyasance, mu ɗauke shi abin kunya, ɗauka ake ado ne. Su kuma ɗaya daga cikin wanda ya samu kansa a irin wannan political embarrassment ɗin na musanta ta fuskar abin da ya shafi siyasa, baya so mutane su ga fuskokinsa a bainan nasi, saboda yana ganin yayi abin da ya kamata ya shafi tokar kunya, ya rufe idan sa yadda ba za su yi huɗu da al'umma da suke shugabanta ba. Kullum idan muka dubi wannan abin, mukan kalle shi a doro irin na adalci da fair judgment, na cewa abubuwan da suke faruwa a yanzu a demokradiyya irin ta Najeriya, bai kamata a ce a cikin kakar da ake ciki bayan su magana ake ta sauyin sheka, Mr. A koma jam'iyya A, Mr. B ya koma jam'iyya D, Mr. D ya koma jam'iyya F, wani ya koma jam'iyya kaza. In an kalubalanci yawan sauyin shekan nan, magoya bayan ne suke cewa dole ne ma kansa mafita. Ban ji magoya bayan suna cewa a'a, dole ne ma al'ummarsa mafita. A to kai wani da ka ga kyan sanatawa ne ko dan majalisar wakilai ne, ba kansa yake nema mafita ba, yayi laifi kenan ana. Kai da kace ba da labarin kana ba shi stout defense na kariya, kai ma baka saka kanka a cikin waɗanda ake nema afuwa tare da kai ba. Ai kan shi yake nema mafita. Ni expectation ina a nan in ji ka ce a'a, ai mu yake nema mafita. Akwai bambanci da mu yake nema mafita da kuma kan shi yake nema mafita. Sannan kuma idan abubuwa irin wannan sun bijiro, nakan yi mamaki daga lokacin da ka je kai alkawari ka tara mutanen gari, duk inda kika je yanzu masu riƙe da madafin iko na siyasa an tafi gari ana neman mai unguwa, mai unguwa tara mana wane ne da wane ne, tun daga kan hakimi, abu ta Emirate Council, abu masarautu, a kira mutanen gari a tattauna a ce ya muka yi muka, ya kuka ga irin gudun ruwan mu, ya kuka ga performance din mu a demokradiya. Masu ruwa da tsaki su hallara, masu yan dangwale, masu jefa ƙuri'a su hallara. Sanata wane ya so ya ce yau ranar barjewa ce, tun daga a fiɗa biri, tun daga sama kasan shi. Ya kuka ga yadda muka yi muku shugabanci, a alƙawuran mu suka tabbata? Lokacin da ina kamfe na zo gari kaza, na je dandali kaza, na gabatar da lacca iri kaza, na yi alƙawari iri kaza. Yau rana ce wadda kada ku ji kunya gaya mana gaskiya, saboda da mandate ku muke takama. Wani abu ne kuka gani mun yi na kurakurai ko muka kasa cika alƙawarin? In ta fannin tsaro ne, kai challenge ɗin wakilinka. Kuna majalisar ake irin wannan, yau a Zamfara a kashe mutum, yau gobe a Kebbi, Lakurawa, a ina ne a Sokoto, a Kaduna a samu, a ina ne a Niger a samu. Ga Boko Haram ana yi a North East da sauransu, inda ga can kai ka fito wakilan nasu, kowane wakili daga geopolitical zone ɗin da ya fito da irin matsalolin da ya tabbatar akwai su a ƙasa. To kuma su jefa ƙuri'a da wannan za ku kalubalanta. Ai mutum da muna ganin ba mu da yaƙinin cewa in an koma za a samu sauyi.
To gaskiya za mu koma drawing board mu sake sabon lale. Kamar yadda kike faɗa, daga lokacin cikin mutum zai juya. In da ban ɗaki kusa sai ya nema, domin sai ya samu gudun dawa a ciki, sai ya, saboda ai babu abun nan, saboda mutane duk, amma ba za su yadda su yi haka nan ba, su exposing ɗin kansu to public scrutiny, su fito ƙarar su cewa al'umma Eh, na Su fito a mutum.
Saka mutum. Su fito a mutum.
To amma duk irin waɗannan abubuwan, me yasa daga lokacin da mutum ya zo, idan bera da sata dije, ita ma daddawa tana da wari. Mutum ne zai zo ya maka alkawari, ya yi maka yau bai cika ba, ya yi maka gobe bai cika ba, ya ce zai yi maka jibi, saboda kakar zaɓe ta zo, alƙiyamarsa ta tashi. Kai kuma a tunanin da kake, wani yaƙi ne kake da shi? Kawai su mutane inda duk suke wurga idanunsu su gani, da zarar an ce zaɓe, wace irin Ghana must go ce ta kuɗi za ta bayyana a dandalin filin zaɓe karara idan mutane. Akwai guraren da ake raba kuɗin free falo ba tare da an shiga wani tsoro an ɓoye ba.
Ba waigi.
Ba wai su kuma mutane a lokacin waɗanda kuma dama ai dabarun da ake, rashin ɗaukar matakai na tabbatar da wakilci da shugabanci na ƙarshe yake jefa mutane cikin talaucin da ake amfani da su ana yin slaving ɗin suna sake zama bayi. Ai wannan gimmick ɗin kenan, wannan ita ce dabarar da ake. Daga lokacin da aka ce an kai ga wannan kadami, kai ka shiga cikin buƙata, abinda za ka kai bakinka a gidanka ya gagare ka. To amma abinda ka kasa ganiya, abinda wanda zai baka abinda bai kai ya kawo daga rana ya biya maka buƙata ba, in ya biya maka yau gobe fa, amma sai ka rufe idanunka, kai kanka ma ɗin ka kasa gane gaskiya. To inda a ce shugabannin al'umma masu riƙe da madafin iko ana kalubalanta su, ana ɗora su on the taser, a ɗaure su da cirken su, mutane su nuna abin da gaske suke. In sun faɗa abu da baki, a to shikenan, zaɓe mai zuwa to za a ga sauyi daga wajen mu. Dama ai akwai ranar da ya ta gidan kanwa, a wannan ranar ne za mu ce to mu bari mu biya ku da irin alkawarin bakan da kuke ba kwa cikawa. In muna da rana, tun da mu constitution na ƙasa, tsarin mulkin ƙasa ya ba mu wannan damar ta mai exercising, mu nuna cewa muna da yanci na amfani da ƙuri'unmu mu zaɓi shugabannin da muke so. To ranar da duk wani zai so da doron yaudara irin wanda aka shayi mana a baya, ba za mu yadda da kai ba. Dole sai mun injecting ɗin new blood a system ɗin, sai mun sa sabon jini a cikin tafiya. In yau an gwada a wani zone ɗin ko geopolitical zone an gani, aka wayi gari an yi zaɓen wasu daga cikin manya-manyan jigon actors ɗin da aka san majalisa ta zama kamar gado a gurinsu, a wayi gari an yi juyin yar masu ba su koma ba. A wancan ma geopolitical zone ɗin a sake irin wannan juyin yar masu ɗin, a wayi gari waɗanda ake ganin kamar sun kafa dynasty, sun kafa daula, daula ta karye kamar tsohon rumfa, su ma a ji ba su koma ba. Daga wannan yanki na wani geopolitical zone ɗin daga kudancin ƙasar nan, ai duk wani wanda ya fice ta fuskar siyasa da wanda ya kasance kamar dawwammamen mazauni ne a majalisu da fuskar wakilci, ba wanda aka san nan ba a san shi ba. To duk ai wannan fyaɗar ƴaƴan kaɗanya ɗin, wannan zai saka tsoro ga wanda kawai shi abin da ya dame shi menene zai samu da sunan wakilci.
To tsarin zai ba da dama ne ga wannan fyaɗe 'ya'yan kaɗanyar da kake tunani ya kamata misali?
Ai tsari yana gurin su al'umma. Ba wani wanda yake riƙe da madafi iko zai dora maka sassari a wuya. Kuma ko maganar rigging ɗin nan da ake jiji, zaki ji mutane in aka kawo irin wannan hujjar, abin da hanzarin da suke zuwa da shi, to ai ba shi, ai ka tuna Najeriya ba zaɓe ka ake ba, ai ka tuna Najeriya waɗanda suke da power of incumbency suna kan ludayin yana kan ɗau, ai duk su suke da duk wani control akan wani security apparatus ne, suna da control a media.
Yadda suka dama haka ake sha.
Yadda suka dama haka za a sha. Ba shine dalili ba, saboda ni na koyi darasi akan wani abu da ya faru lokacin da PDP tana shura a Najeriya, sanda ma har jam'iyyar ta taɓa ikirarin za ta ci gaba da shugabantar Najeriya tsawon shekaru nawa ne, tuna mun, 60 ne?
100.
Ko 100. A lokacin ma mutane yadda jam'iyyar ta karɓo, gudu ake ana dawowa jam'iyyar PDP daga jam'iyya ta adawa, waɗanda kuma ake ganin cewa suna da skeleton in their cupboards, wato suna da wani abin da ba za su so a buɗe ba. Sai a waye gari sai suke kallon canza shekara ita ce sa'ida ta kauce wa dukkan wani embarrassment da muzanta daga hannun jam'iyya mai mulki a shugabancin ƙasa. To amma sai ka ji ana cewa to ai kun kasa gane Najeriya ba zaɓe za a yi ba, ko kuma bayan ma ba zaɓen ake ba. Lesson ɗin da muka koya a darasin tafiyar Jonathan, A shekara ta dubu nawa ya tafi? Da 11?
2015.
Da 15 ne ko? To a wannan lokacin aikin ga rising profile na wato tashe ko farin jini da Buhari a Najeriya a lokacin. Ba na jin ko Mandela ya taɓa farin jini irin Muhammadu Buhari. Saboda duk Afirka a contemporary history, a tarihi na zamani a baya-bayan nan, ban taɓa ganin mutumin da ya samu kansa a madafin iko wanda ya karɓi a wajen al'umma kamar Muhammadu Buhari, Allah ji kanshi.
Amin.
Kuma a wannan lokaci sai ake cewa ai gwamnati mai ci ta PDP tana da ƙarfi, tana da iron fist, tana da takalmin ƙarfen takawa yadda take so. Bari mu gani yadda za a haihu alagaya daga ɓangaren adawa a zo a yi toppling ɗin gwamnatin da za a maye gurbinta da ta adawa ɗin. Sai gashi lokaci guda wani sabon sauyi ya shigo demokradiyyar Najeriya. Buhari bai taɓa samun karɓuwa ba, wani shugaba na Afirka da sunan demokradiyya da ya karɓi kamar Muhammadu Buhari. Sai gashi an wayi gari da zaɓen ya zo, shi abokin karawa, incumbent president, wanda yake da gwamnati, yake da duk abin da mutane suke kafa shi a matsayin hujjar ba za a iya kada shi a zaɓe ba. Kafin a gama counting votes, Jonathan ya yi ya bi, kowa ya sani, da masu bibiya da masu fashin baki da masu kallon yadda abubuwan suke faruwa, har da international observers na ƙasashen waje, yan kallo da ake turowa da ƙasashen Europe da America da Africa da sauran bangarori na duniya sun shaida cewa zaɓe aka based on popular votes, cewa ƙuri'a ce ta masoya. Jonathan yi wani abu wanda har gobe ina kallon shi a national hero. Jarumi ne ɗan ƙasa wanda a lokacin ana lissafa ƙuri'a, Jonathan ya conceding defeat, ya ce ya yadda ya faɗi, yana ce abokin karawar murna. To babban abin da analyst da masu fashin baki irin mu suke a dusin suna bayani cewa duk ba wani abu ne kawo, people's power ce, people's will, al'umma ce ta yi magana.